Watan Almuharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 12 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci don karatun hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafar Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya masa sakamako da alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin babu ijra'i ahkamun nasi ala zahir, babu ijra'i ahkamun nasi ala zahir wa sara'irihim ila Allah ta'ala. Wato babi da ke maganar gudanar da mutane akan zahirinsu, abin da kuma yake a sirrance ko ɓoye a zuciyarsu, to wannan yana wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba ruwanka da shi kai bawa. Satin da ya gabata mun karanta hadisi na ɗaya a cikin wannan babi, mun karanta hadisi na biyu a cikin wannan babi, mun karanta hadisi na uku. Kenan hadisin da muka karanta a cikin wannan babi, ƙarshen shi shine hadisi na 392, shine jerin hadisi na 392. Kenan za mu tashi hadisi na 393. Kuma kamar yadda na ambata, wannan babu yana magana ne akan gudanar da mutane akan zahirinsu, abin da yake baɗini kuma a bar ma Allah Maɗaukakin sarki, wannan ba naka ba ne ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi ke gudanar da mutane akan baɗininsu, kamar yadda manzon Allah ya ambata, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kaga Allah Maɗaukakin sarki yana kallon zukatun bayi ne. Duk abin da kake aikatawa na zahiri ba da shi Allah yake ba, Allah yana hukunta ka da baɗininka ne. Mu kuma bayi, sai Allah ya ce mana mu kuma mu yi hukunci da abin da yake zahiri, domin ba ka iya sanin abin da ke baɗinin, wannan Allah shi ya san shi. Babu yadda za ka yi ka gano abin da ke ɓoye a cikin zuciyar bawa, wannan sai Allah. To shi yasa don kada ka ba kanka wahala, sai Allah ya ce to ka ma'amalanci mutane da zahiri, ka ƙyale wannan baɗinin ga Allah Maɗaukakin sarki. Hadisin da muka karanta, hadisin Abi Ma'bad al-Miqdad ibn al-Aswad, wanda shi wannan hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Shine wani sahabi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da idan ya gamu da wani kafiri. Yake tambayar manzon Allah, a ra'aita in laqitu rajulan min al-kuffari faqtatalna? Yace to ya Rasulullah, ba ni labarin idan na haɗu da wani kafiri sai muka yi wurin yaƙi, muka yi fafata, fadaraba ihda yadayya bisayf, sai datse hannuna da takobi, faqata, ya cire ta, sun malaza minni bi shajaratin, sannan sai ɓoye wurin bayan wata bishiya.
Faƙala aslamtu lillah, sai ani na miƙa wuya ga Allah, aslamtu lillah, kamar ya faɗi kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah. Sai yake tambaya ya ce a ƙataltuhu, a aƙataltuhu, a aƙatuluhu, shin yanzu wannan mutumin da ya mani wannan abin, a aƙatuluhu, shin zan kashe shi ya Rasulallah? Ba da an ƙala bayan ya faɗe ta. Faƙala la taqatuluhu, la taqatuluhu, kada ka kashe shi, ba za ka kashe shi ba. Faƙultu ya Rasulallah innahu qata'a ihda yadayya thumma qala dhalika ba'da ma qata'aha afa aqatuluhu. Yanzu bayan ya cire mana hannu guda sai kuma ya faɗi kalmar, yanzu ba zan kashe shi ba. Faƙala la taqatulhu, wannan Allah ya ce ba za a kashe shi ba. Fa in qataltuhu, idan ka kashe shi, fa innahu bi manzilatika qabla an taqtuluhu, to shi matsayinka yake kamun ka kashe shi, kamun ka kashe shi yana matsayinka. Wa innaka bi manzilatihi qabla an yaqula kalimatu allati qala, kai kuma kana matsayinsa kamun ya faɗi wannan kalmar. To kaga a nan akwai haɗari kenan. Kenan nan musulmi ya zama azzalimi kenan. Duk yadda sha'anin yake, duk yadda aka kai aka kawo, to zahirin mutum shine abin da zaka hukunta shi da shi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta wannan mutum cewa ba za a kashe shi ba, tunda da ya faɗi kalmar shahada, to shi kenan an gama. To kaga nan maganar aiki da zahiri ne, ba maganar ka ce to ai ya faɗe ta don ya tsara jinin shi don kada a kashe shi. Wannan shi da Allah, shi da Allah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Da haka dai a taƙaice wannan hadisin ƙarara yana nuna cewa musulmi zai yi amfani da aiki na zahiri, abin da yake cikin ƙoƙon zuciya to wannan ya bar ma Allah Maɗaukakin sarki, Allah shi ya san shi. Tana yi wa abin da ya ɓoye a zuciyar nan ba gaskiya ba ne abin da ya bayyana, tana yiwa kuma gaskiya ne, amma dai kai ba za ka iya sani ba, tunda kai mutum ne, ba za ka iya leƙa zuciya ta maka gane abin da ke zuciya ta, wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Da aka tsaye za mu tashi hadisi na gaba. Hadisi na gaba shine hadisi na 393. Wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ma qala ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila al-huraqati min Juhaina fasabbahana al-qauma ala miyahihim fahazamnahum ولهقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم، فلما غشيناه قال لا إله إلا الله، فكف عنه الأنصاري وطعنته برمه حتى قتلته. فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا أسامة، أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فقلت: يا رسول الله، إنما كان مؤوذا. فقال: أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فماذا يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. متفق عليه. وفي رواية: Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: aqala la ilaha illallah wa qataltuhu? Faqultu: ya Rasulallah, innama qalaha khawfan min as-silahi. Qala: afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lam aqalaha am la? Fama zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idin. Wannan hadisin an karɓo shi daga Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara musu yarda. Shi Usama aka ce hibbu Rasulallah, wato Usama manzon Allah yana son shi, shi ne ɗan Zaid ibn Haritha. Saboda son da manzon Allah ke mai, idan wani abu ya gagara ana sa a faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan cewa za a faɗi mawa ya faɗi ma manzon Allah, sai a ce to a faɗi ma Zaid, a faɗi ma Usama, faɗi ma Usama ɗan Zaid. To sai a faɗa ma Usama, sai Usama ya tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan bayanin. Kaga Usama yana da wani matsayi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin kai tsaye an same shi ne daga Usama, wato Usama shi ne ya ba da bayanin wannan hadisi, shi ya karantar da shi. Mala ya ce an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, an karɓo daga Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala ya ce ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Huraqat. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, arsala ai ya aika, manzon Allah ya aika da wata runduna ilal Huraqati, zuwa Huraka. Wannan wata kabila ce, zuwa wannan kabilar ta Huraka. Aka ce min Juhaina, to ita kuma kabila tana daga cikin babban kabila ta Juhaina. Ita kabilar Juhaina kabila ce babba, to amma daga cikinta kuma akwai kabilar wannan Huraka din. Kamar misali ka ce Hausawa, to amma kaga cikin kabilar Hausawa kaga akwai Sakkwatawa, akwai Zazzagawa, akwai Daurawa, akwai Kanawa, akwai Katsinawa. Kaga wannan wasu kashe-kashe ne a cikin Hausawa, har ma za ka ji lahajar harshen su tana shan bambam. Mutum ma in yi magana sai a ce kai wannan daga Kano yake, ko kuma kai wannan daga Sokoto yake, ko kai daga Katsina yake, ko Badaure ne. To kaga kenan a cikin kabila ana samun kuma wata kabila ta hita daga cikinta, ma'ana daga cikin babban kabila sai kuma a samu wata kabila daga cikinta. To Usama dan Zaid ya ce ba asana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilal Huraka, manzon Allah ya tura mu, ai arsalana, ya tura mu zuwa wannan kabila ta Huraka. Min Juhaina, wannan kabilar tana cikin kabilar Juhaina. Fasabbahana alqauma, ya ce sai muka yi ma waɗannan mutane sammako, sai muka tai da sahe. To muka yi sammako don mu cin masu. Fasabbahana alqauma ala miyahihim. Ban sani ba wannan ruwayar hadisin ku da kuke riƙe akwai ala miyahihim ko babu. To wannan kalmar ta ala miyahihim ɗin nan da watan fahazamnahum a nuska, wasu nuska na Bukhari da Muslim babu su. Ni dai a nuska ta da nake da ita wadda na duba Bukhari da Muslim, to babu wannan alamiyahihim din. Amma kuma na ga wasu nuska din Akwai wannan alamiya yi wai mene ne suka ce? To ka je mana kai masu yanzu ba magana. To ka tashi ka je ne? Kai ba ka je ba, ka ce ba ka iya, kai ba ka je ka ga abu ba. Hawa. Na'am. Aka ce fasabbahna laqauma ala miyahihim, sai muka yi masu sammako akan inda suke shan ruwa, wato inda suke ɗiban ruwa yanzu. Wannan miyahihim alma'u ne, jam'i ne na alma'u, miya, wanda mu a yare na Hausa babu jam'i na ruwa. Ruwa bai da jam'i, ruwa bai da jam'i. Ma'ana in aka ce ruwa, ruwa kawai ake cewa, ma'ana ba a cewa ruwaye, sai dai a ce ruwa kawai. To shine muka yi masu sammako a inda suke ɗiban ruwa. Fahazamnahum, muka tasan musu. Walahiktu ana wa rajulun min al-ansar rajulan minhum. Walahiktu, sai muka riski, ana ni wa rajulun min al-ansar, da wani mutum daga cikin mutanen Madina. Sai muka riski wani mutum, ay rajulun minhum, wani mutum daga cikinsu. Ma'ana da suka cin masu, sai suka dirkake su, sai suka bi wani mutum daga cikinsu. Shi da wani mutum, ma'ana shi Usama, shi da wani mutum, sai suka riski wani mutum daga cikinsu. Falamma ga shi nahu, lokacin da muka iske shi, ƙala, sai ya ce la ilaha illallah, sai huɗu wannan kalmar shahada din. Suna riskar shi, suna zuwa daidai shi, sai ce la ilaha illallah. Fa kaffa anhu ansari. To shi daga nan kawai sai shi wannan mutumin Madina sai ya dakata, bai sai kawai ya tsaya, bai ce mai komai ba. Mana sai ya kame hannun shi daga ya taba shi. Wada'antuhu bi rubihi, ni kuma sai na soke shi da bashi na, hatta qataltuhu, har na kashe shi. Falamma qadimna almadinata, lokacin da muka isa zuwa Madina, ko lokacin da muka iso Madina, balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labarin ya isa ga Annabi, tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, cewa mun riski waɗannan mutane, muka bi wani mutum ya faɗi kalmar shahada, sai na kashe shi. Wannan labarin ya je wa manzan Allah, tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Faƙala li, sai manzan Allah ya kirawo ni, sai ya ce mani: ya Usama, ya kai Usama, a kataltuhu ba da ma qala la ilaha illallah? Yanzu za ka kashe wannan mutum bayan ya ce la ilaha illallah? Za ka kashe mutumin nan bayan ya ce la ilaha illallah? Qultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzan Allah, inna ma kana muta'awwizan, ce a wannan mutum ya faɗi ne don neman tsarin kanshi, don ya tsare kanshi kada a kashe shi. Faƙala, sai manzan Allah ya ce a qataltuhu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yanzu zaka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Usama ya ce fa ma za la yukarriruha alayya, bai gushe ba yana maimaita wannan kalmar a kaina, a qataltuhu ba'da ma qala la ilaha illallah, hatta tamannaitu, har sai da na yi guri, anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm, ce wallahi sai da na yi gurin ila ma ban musulunta ba kafin wannan ranar ba, sai bayan wannan ranar na musulunta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, aqala la ilaha illallah wa qataltuhu?
Yanzu ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Qultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzan Allah, inna ma qalaha khawfan min as-silahi, lalle wannan kalma ya faɗe ta ne saboda tsoron makami, saboda tsoron kada a kashe shi. Qala, sai manzon Allah ya ce, afala shakakta an qalbihi, mi ya ka tsaga zuciyarsa, hatta ta'lama aqalaha amla, har kasancewa shin ya faɗi wannan ne saboda tsoron makamin koko ba haka ba ne ba. Fama za la yukarriruha alayya, bai gushe ba yana faɗin wannan kalma a kaina, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lamu aqalaha am la. Bai gushe ba yana faɗin shin ya halaka tsaga zuciyarsa sai ka ga shin ya faɗi haka ne saboda tsoron makami koko ba haka ba. Hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idin, har sai da ne gurin ila ba ni wai ba musulunta ba sai wannan ranai, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita maimaita wannan kalma da yake faɗi mashi bayan ya kashe wannan mutum. A zahiri kana ya ɗaukar ra'ayin Usama cewa lallai wannan mutum kila saboda ya ga takobi ne, ya ga za a kashe shi ne, sai ce la ilaha illallah. To amma kuma ba ka iya gane haka a cikin zuciyar shi. To saboda rashin haka shi yasa aka ce idan ya haɗu kalmar sai ka ƙyale shi, kai aiki da zahiri. Malam ya ce alhurakatu, hurakatu da aka ce bi dhammil ha'i almuhmala, da yi ha'un wanda ba ta da ɗigo a mata dhamma, wa fatahar ra'i kuma na mara'un fataha, batanun min juhaina, juhainatul qabila. Aka ce ai wato wata karamar kabila ce a cikin kabilar Juhaina, al-ma'rufa wadda take sananna. Wa qawluhu muta'awwizan, faɗinsa kuma da ya ce muta'awwizan, ai can da ya ce ya Rasulullah inna ma kana muta'awwizan, ya faɗi ne saboda neman tsari, ai mu'tasiman biha, don ya samu kariya da ita wannan kalma din, min al-qatali, daga a kashe shi, la mu'taqidan laha, ba wai ya kudirce ne a cikin zuciyar shi ba da ita. To kaga a nan abin da ake so ka yi aiki da zahiri. Me yasa manzon Allah ta yayi afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lamu aqalaha amla, biya ka tsaga kirjinsa, ka tsaga zuciyarsa ka gani ya faɗa haka ko bai gani, ko bai dan a kiya ko dan ya kare kanshi daga makami ko ba haka ba. Shi da Allah idan mutum ya tsaga zuciyar wani zai iya ganin wannan abu? To ashe kaga ko da ka tsaga zuciyar ba za ka gani ba. To tunda ba za ka gani ba, Allah ne kawai ya san wannan kenan. To kai yanzu abin da ke naka shine aiki da zahiri, domin ko ba ka tsaga zuciyar ba ka iya ganin wannan abu. Abin da ke zuciyata, abin da ke zuciyarka, ko an fasa wani bai zai gani ba, ni kadai na sani sai Ubangiji subhanahu wataala. To dan mi kuma kai za ka yi kirdadan shi ta yadda kila ka dace kila baka dace ba. To kaga kenan tunda kila ne ka dace kila baka dace ba, to abin da ya kamata ka ƙyale shi, tunda manzo Allah da ba ta yi da ma ribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da baka da kokonto a cikin shi. Allah madaukakin sarki da kanshi caye ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ya ku da suka yi imani ku ni guji zato da yawa daga cikin abin da yake na zato, ku guje shi. Inna ba'da dhanni ithm, lalle wani sashen na zato to akwai zunubi cikin sa.
To malamai suka ce nan abin da ake nihi wato azzannul ghalib ko azzannul marjuh. Shi zato iri biyu ne, akwai azzannul ghalib, akwai azzannul marjuh. Shi azzannul ghalib shine zato mai rinjaye. Mutum ne ka ga yana tangadi, yana wari, sai ka ce to wannan giya ya sha, ina tsammanin giya ya sha. Ko mene ne dalili? Saboda akwai zato mai rinjaye, yana tangadi, yana sabbatu, kuma yana wari. Kaga kenan zaton da kake da shi mai rinjaye ne. Amma duk zaton da bai da rinjaye, to shi ne ake ce ba inda ba a zan da yasu. Lalle da yawa wani sashe na zato to akwai zunubi a cikin sayan an yi. Shi yasa Allah ya ce ijtanibu kathiran min al, ku nisanci da yawa daga cikin abin da ya shahi zato. To kaga abin da yake cikin zuciya to Allah kaɗai ya san shi. To a nan wuri a wannan hadisin idan mun lura, Usama yana ba da labari na abin da ya faru da shi na kashe wannan mutum. Akwai abin da nake son in yi magana kan shi, wasu kalmomi na farko ɗin nan ban sani ba. Akwai wasu kalmomi da gani a wata nuska, wata kuma babu. Ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-huraqati min Juhaina fasabbahana al-qauma. To fasabbahana al-qauma wata nuska babu, kawai sai aka ce fasabbahana al-qauma fahazamnahum. Wasu kuma akwai alamiyahihim. Naku akwai alamiyahihim? Eh, akwai fahazamnahum? Eh, ba fahazamnahum. To kun ga a wata nuska babu alamiyahihim, amma akwai fahazamnahum. Kuma ni a Bukhari da Muslim ɗin da na duba wanda nake da su duka akwai wannan fahazamnahum, babu alamiyahihim. Kawai dai abin da ban bi ba biddiƙa shi ne a wasu ruwayoyi na Muslim su ne ban bi ba, su nike tsammanin cikinsu ne za a samu alamiyahihim. Amma kuma ku ciki babu fahazamnahum ko? Duka Bukhari da Muslim akwai fahazamnahum, dukansu akwai wannan fahazamnahum, wato sai muka tasan masu. Amma alamiyahihim ni duka ba cikin dukkan banganta ba, duka wanda na duba da Bukhari da Muslim. Na yi tsammanin kila nuska ta Muslim akwai ta, na duba babu. A Bukhari babu alamiyahihim. Abin da yake shine ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-huraqati min Juhaina fasabbaha al-qauma fahazamnahum wal hiktu, haka aka wuce. To kuma naku babu fahazamnahum ko? To akwai shi a cikin Bukhari, akwai fahazamnahum, amma babu alamiyahihim. Amma na ga wata nuska kuma da na duba a wani sharhi kuma akwai wannan alamiyahihim, kuma akwai fahazamnahum. To kawai abin da ban duba ba da yawa shine ruwayar Muslim, shine ya kawo fi ruwayatin wa fi ruwayatin, kuma ya kawo duka ruwayoyin duka zai kawo su. To kuma za ka ga kila cikinsu ne za a samu alamiyahihim. Tabbas za ka samu wannan alamiyahim wala Allah a wata nuska din, amma dai ni kamar yadda na gaya muku duka wanda na duba na Bukhari da Muslim da nake da su babu wannan alamiyahim din, kuma akwai fahazamnahu. Wallahu alam. Ma'anarsa idan ba babu alamiyahim, ma'anarsa dai manzon Allah ya tura mu, ai ba'athna ya aika mu, arsalna kenan, ila al-huraqati, zuwa ga wata kabila ta Huraka wadda take a cikin kabilar Juhaina. Fasabbahana al-qauma, sai muka yi sammako ga waɗannan mutanen, alamiyahihim, a inda suke ɗiban ruwa, inda suke ɗiban ruwa, sai muka yi masu sammako inda ka san lalle za ka dace da mutane inda ake ɗiban ruwa ko tun da ɗan aka yi sammako. To kun ga ba fahazamnahum, fahazamnahum muka tasan musu. Wala hiktu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum, sai na ruski da ni da wani mutumin Madina, sai muka bi wani mutum da gudu daga cikinsu. Falamma ga shi na lokacin da muka iske shi, Qala la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah. Fa kaffa anhu al-ansari, to shikenan sai wannan mutumin Madina sai ya kame hannun shi daga ya taba shi, sai ya sauke takobin shi, bai taba shi ba. To sai Usama ya ce wada antuhu bi rubihi hatta qataltu, ni kuma sai na soke shi da bashi na har sai da na kashe shi. Falamma qadimna al-madinata, lokacin da muka isa Madina, balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam faqala li, wannan labarin sai ya iske manzon Allah cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ya kira ni, sai ya ce mani ya Usama, ya kai Usama, a qataltuhu ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu a kashe mutum, za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Qultu ya rasulullah inna ma kana muta'awwizan, sai na ce ya manzon Allah, ai yayi ne dan ya nemi tsarin kanshi. Fa qala, sai ya ce a qataltuhu ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu a kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Fa ma zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm. Ce wallahi manzon Allah bai gushe ba yana maimaita mani wannan kalmar, yana cewa a qataltuhu ba'da ma qala la ilaha illallah, aqataltuhu ya Usama ba'da ma qala la ilaha illallah, yanzu kai Usama zaka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Yace sai da dai gurin ina ba ban musulunta ba, sai ran nan ba zan musulunta ne, saboda yadda na ji manzon Allah ya girmama abun. Kaga a nan wurin Usama ya yi kuskure. Abinda Usama ya kamata ya yi aiki da zahiri, ya ce la ilaha illallah kamar yadda wannan mutum Madina ya aiki da wannan ko kawai shi kuma sai ya ƙyale, yana cewa la ilaha illallah sai ya ƙyale shi, amma shi Usama sai ya soke shi da mashi. To kaga wannan ashe idan mutum ya ambata wata kalma da ke nuna musulmi ne shi, shikenan musulmi ne. Me ya ɓoye? To shikenan wannan da ya ɓoye yana wurin Allah, hisabin shi na wurin Allah madaukakin sarki. Da haka abin da ke naka kai musulmi, ka yi aiki da zahiri, sai in wani abu ya bayyana na sarari wanda ya kare wannan kalmai, to shi kenan za ka yi aiki da wannan abin da ya karya din. Ina ba ta mun gane. Kun ga a yau za a ga wani da sunan musulmi ko, amma kuma ya karya kalmai. Yanzu ɗan shi'a wanda yake da aƙidar shi'a kuma yake da ilimin shi'a ɗin yake aikata wasu abubuwa na shi'a, ai kaga ya karya kalmai. Wanda ya zo yana zagin sayyidatuna Aisha wai saboda ta yi zina, shi abin da yake cewa kenan. To abin da mutane ko kuma in ce abin da malamai jumhur na duniya suke hukunta duk wanda ya zo yanzu ya ma Aisha kazafi ko kuma yake maimaita wannan kalmar, to yanzu yana karyata ayoyin Qur'ani ne. Shi kuma karyata ayar Qur'ani kwara ɗaya kafirci ne, fita daga musulunci ne. Duk wanda ya ce ya karyata ayar Qur'ani guda ɗaya, to ya fita daga musulunci. To yau Aisha an jefe ta da zina tun lokacin manzon Allah, sai Allah ya saukar da ayoyi 11 suka wanke ta. Har ma Allah yake cewa ita a zuciyarta ba sakan ɗaya wata taɓa ɗan samu ta zina. Yo ai duniya ba wata halitta duniya za ta ba da shaida irin ta Allah, babu. Wa man asdaqu minallahi hadithan, wa ya fi Allah gaskiyar zance? Babu. To Allah ne ya wanke wannan baiwar Allah daga zargin da aka yi mata tun a lokacin manzon Allah. Sai wani yau ya zo ya ce a'a ta yi zina. Malamai suka ce to ai duk wanda ya faɗi wannan kalmar shi ma wannan kafiri ne, ya fita daga musulunci. Mene ne dalili? Saboda ya ƙaryata ayoyin Alkur'ani suka wanke ta daga wannan zargin da ake mata. Kaga amma shi a zahiri ya musulmi ne ko? Ya furta musulunci, yana cewa shi musulmi ne, amma wannan abin da yake faɗi to shi ne abin da ya fitar da shi. To amma a nan wuri nan abin da muke nihi a nan, idan mutum ya zo ya furta haka gabanka ya ce ai Aisha ta yi zina, ce Aisha ya ayoyin kuma da Allah ya wanke ta, ce a'a ai ba ruwanmu da wannan ayoyi. To kaga tun da ya ce haka, to wannan ya hita ga musulunci, wannan original kahuri ne. Ina wata mun gane.
Duk wanda ya karyata rabin aya, ba wai aya ɗaya ba, rabin aya. Kai, wasu malamai suka ce harafi ɗaya ba na Alƙur'ani ka karyata shi, wallahi ka fita daga musulunci. To bare wasu ayoyi da Allah ya wanke wata baiwar Allah, yanzu kamar Aisha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce, wa ka fi so? Ya ce Aisha. Ce a cikin maza? Ya ce babanta. Wa ka fi so? Ya ce Aisha. Yanzu abin da manzon Allah yake so, kai ko baka san shi, ya za ka yi da wannan agobe kiyama? To amma a zahiri, mutum zahirin shi kawai za ka kalla. Akwai masu aƙida shi wanda ba su san abin ba, a jahilce suke tahiya. Kowa za ka hukunta shi da abin da ya furta ne. Ina ba ta mun gane. Ba za ka yi musu kuɗin gora ba, a duk mai kaza kaza ne. Akwai wanda ke kaza shi a makamce bi yake yi, tsammani yake yi, ko kila da ya samu wani kyakkyawan bayani da ya bari shi. Da kuke ganin babu aƙida da ake shiga ana hita irin Shi'a. Wallahi kau duk cikin aƙidin nan ba aƙidar da ake yawan hita cikin ta irin Shi'a. Wallahi duk gari in ka je sai ka samu tsahiyan Shi'a sun taɓa yi sun bari. Ba wani gari da zaka je in dai akwai Shi'a sun taɓa yi, sun yi Shi'a sun bari. Sai an te sai su gane cewa ashe aikin banza ne. Abubuwan da ake wani da baki da baki da baki duk ƙarya ce. Kaga nan ɗan Shi'a zai zo ta ce maka gwagwarmayar musulunci, jihadi na musulunci. Kuma su a ƙa'ida a aƙida su ma ba jihadi sai Mahadi ya zo. Tun da Iran take aka kawo jamhuriyar Iran, ba ta taɓa yin yaƙi da wani ko kai ko sa'in sa da kawai ba su. Duk abin da kuke suna yi cacan baki ce kawai, ƙarya ce, ƙarya ce. Asali ba tare suke da Yahudawa. A yanzu a Iran akwai Yahudawa sama da abin da aka kesa sama da wajen 1,500 ne a cikin Iran, kuma zaman su suke lahiya suna shaƙatawa sama da yadda Ahlus Sunna ke jin daɗi. Musulmi Ahlus Sunna a Iran takura suke, amma ba Yahudi a Iran hankalin shi kwance na jin daɗi, ba wanda ke takura shi. Kaga yan uwansu ne. Duk inda ka ga wani da ke ikirarin Ahlus Sunna ne ya samu gwamnati kamar Saddam, da su aka yi kutu-kutu aka kare gwamnatin Saddam, kuma da aka ƙwace daga Saddam sai aka ba ɗan Shi'a. Haka a Afghanistan shi ma ana kwacewa daga wurin Mulla Umar sai aka ba ɗan Shi'a. Hatta a Egypt, Mursi da suka kutukutun sauke shi suka kashe shi, ɗan Shi'a ne aka ba. Kaga duk wanda Amerika ta yaƙa, wanda ke bata mu'amala da shi shi ne Ahlus Sunna. To amma da ta kwacewa take ba yan Shi'a. Amma za ku ji a baki za ku ji farfaganda, ba ruwansu da Amerika, ba ruwansu da kaza, ba ruwansu da kaza. Kuma ta shugabansu yana zuwa Amerika. Ka taba gano wanda bai shiri da Amerika ya je Amerika? Albashir na Sudan ya isa ya je Amerika? Ai bai isa ba. To kaga ashe kenan wurin duk farfaganda ce. Da haka a taƙaice dai wannan hadisin abin da yake nunawa, musulmi ya mu'amalanci yan uwan shi musulmi da zahirin al'amari, ba ruwanka da abin da yake ba ne. Idan da ƙarya baya da mine ne yayi wannan, shi da Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa shi aiki da baɗini na Allah ne, amma kai zahiri Allah ya sa kai aiki da shi. Da haka wannan hadisin abin da yake nunawa kenan a taƙaice, saboda hadisin da muka karanta a baya kamar wannan na ƙara sharhi ne, shi wanda za mu karanta gaba yana ƙara sharhi ne, haka wanda za mu karanta gaban shi. To shi yasa kowane yana ƙara sharhi akan kowane hadisi ne. Hadisi na gaba, wa an Jundabi ibn Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'asa ba'san min almuslimina ila qaumin min almushrikina wa annahum iltaqaw, فقال رجل من المشركين إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله، وأن رجلا من المسلمين قصد غبلته، وكنا نتحدث أنه أسامة ابن زيد، Falamma rafa alaihi sayf qala la ilaha illa Allah faqatalahu. فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع، فدعاه فسأله فقال: لم قتلته؟ لم قتلته؟ فقال: يا رسول الله، أوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا، وإني حملت عليه، فلما رأى السيف قال: لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقتلته؟ قال: نعم. قال: فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاء يوم القيامة؟ قال: يا رسول الله، استغفر، استغفر لي. قال: وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاء يوم القيامة؟ فجعل لا يزيده على أن يقول: فكيف، أي كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة. رواه مسلم. An karɓo wannan hadisin daga Jundab ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ba'atha ba'athan, ya tura wata runduna, ai arsala sariyatan, ya tura wata 'yan runduna, don dukkanin wata runduna da manzon Allah ya tura, in dai baya ciki to sunanta sariya. Wasu na cewa ba'than ai 'yan runduna 'yan ƙarama, shi yasa aka bata nukira. Ba'atha ba'than, an tura wata 'yan runduna minal muslimina, wato wannan 'yan rundunar daga musulmai, ila qaumin minal mushrikina, zuwa ga wasu jama'a na mushrikai. Wa annahum iltaqaw, haka suka gwamza yaki, shine iltaqaw, suka je suka gwamza, aka yaki. Fa kana rajulun minal mushrikina, sai ya kasance wani mutum daga cikin mushrikai, idza sha'a an yaqsida ala rajulin minal muslimina, duk wanda ya so ya halba ko ya kashe daga cikin musulmai, ƙasa da lahu, to zai same shi, faƙata lahu, sai ya kashe shi. Duk wanda ya nufata cikin musulmai ya kashe, kawai sai ya kashe shi, ya samu sa'a. Wato abin da yake nunawa gwanin halbi ne wannan, gwani ne na halbi. Duk wanda ya nufa ya auna shi zai halbe shi, to sai ya same shi kuma sai ya kashe shi. Fakala rajulun minal mushri a eh fakala rajulun a wa anna rajulan minal muslimina qasada gablatan, sai kuma aka samu wani, akwai wani mutum kuma daga cikin musulmai, sai ya nufi, sai ya nufashe shi, gablatan, sai ya kashe shi, aikata lau. Kun ga cikin yana wannan aikin ko sai ya same shi. Wani mutum daga cikin musulmai sai ya nuface shi, sai ya same shi, bala sai ya rutsa shi. Wa kunna la tahaddathu annahu Usama ibn Zaid. Sai ya ce sai muka riƙa labari, wannan Jundan mai ba da hadisi ya ce sai muka riƙa wato labari tsakaninmu, muna cewa wannan kan Usama ne, Usama ne wannan wanda ya nuface shi, ya je ya ga yadda yake ta kashe musulmi, shi ma sai ya tsinkaye shi, shi ma ya auna shi ya wurin shi, sai ya shambace shi ya wurin shi. Ma'ana yadda ya gaina ta auna, duk wanda ya auna sai ya same shi, to shi kuma sai ya yi ƙoƙarin ya riske shi, ya je wurin shi. Falamma rafa alaihi saifa, lokacin da Usama ya ɗaga takobi zai kashe shi, qala la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah, fakatalahu, kawai sai Usama ya sauke shi, sai ya kashe shi. Faja al-bashiru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai bushara ya zo wurin manzon Allah tsira da abinci Allah tabbata a gare shi. Wato kawai wani sai ya tahi, kun ga ya gama yaƙi, za a je ana ba manzon Allah labari. Sai wani ya je ma manzon Allah da bushara Cewa an dai ci nasara, yaƙi an yi nasara. Fasalahu, ya tambaye manzo, ya tambaye shi, wato manzon Allah ya tambayi wannan mutum. Wa akhbarahu, sannan manzon Allah wannan mutum ya bashi labari. Wannan mai bushara ya je wurin manzon Allah, manzon Allah ya tambaye shi abubuwa, ai ya akai kaza, ya akai, manzon Allah duk wannan mutum dai bashi labari, ce ai an yi kaza, an yi kaza, hatta akhbarahu khabarar rajuli, har ya bashi labarin mutunan nan. To nan wani mutum? Shi yasa nan malamai suka saɓani, ar-rajul wani mutum, mutumin da aka kashe ko wanda ya kisa? To nan abin da ya yi kusa shi ne shi mutumin da ya kisa, shi ne ai shi ne wanda ya aiki ko shi ne Usama, har ya bashi labarin Usama ke, Usama dan Zaid. Ai hatta akhbarahu khabarar rajuli kaifa sana'a, har ya bashi labarin mutumin nan yadda ya aikata, yadda abin da ya faru da shi. Fada a fasa alahu, kaga nan Usama din kenan ko, sai ya sa aka kira shi, sai ya tambaye shi. Faqala, wanda Allah ya ce mashi, lima qataltuhu, me yasa ka kashe shi? Qala ya rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, auja, ai ya raunata, ko kace ya cutar, auja fil muslimin, wallahi ya cutar a cikin musulmai, ya cutar da musulmai, ya cutar da musulmai. Ko kace ya jima musulmai rauni, ko kace ya kashe musulmai, duk ɗaya ne. Wa qatala fulanan wa fulanan, ce shi ya kashe wane, ya kashe wane, ya riƙa lissafa mashi waɗanda ya kashe cikin sahabbai. Wasan malahu na faran, ya ambaci wato wani gungu. Idan aka ce nafar, daga 1 zuwa 9, wasu malamai suka ce daga 1 a daga 3 zuwa 10 su ne nafar, wai zuwa 9, abin zuwa 9, daga 3 zuwa 9, wasu kuma suka ce zuwa 7. To kaga kenan kana iya cewa ya kashe mutane da yawa da wannan a auna su da yake, ko ka ce ya kashe mutum 7, ko ka ce ya kashe wajen mutum 9, ko wani abu makamancin haka. Shi ne yau samma na farar. Wa inni hamaltu alaihi, lokacin da na himmatu zuwa gare shi, na ɗaga makami ina son kashe shi. Falan mara an saifa, lokacin da ya ga wannan takobi, ƙala la ilaha illallah, manzo Allah sai ya ce la ilaha illallah. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce mai akataltuhu, kuma sai ka kashe shi? Qala na'am, ya ce i, sai na kashe shi. Qala fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza jaa yawm al-qiyamah, fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah. Yace to yanzu ya za kai da la ilaha illallah idan ta zo ran tashin alkiyama? To kaga wani babban al'amari ne. Qala ya rasulullah, sai ce ya manzan Allah, istaghfir li, ka nema mana gafara. Qala wa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah, ce ya za kai da la ilaha illallah idan ta zo maka ran tashin alkiyama? Faja'ala la yazalu, faja'ala la yaziduhu ala an yaqulu, sai manzon Allah ya ce, sai manzon Allah ya kasance baya ƙara komai akan maganarsa da yake cewa fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'a yawm al-qiyamah, yaya za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo ran tashi alkiyama? Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kaga a nan wannan ruwaya tana da alaka da ruwayar baya da muka, saboda wannan ruwayar ita ta zo mubhama, ba la ce aka kawai ba'atha ba'san minal muslimina ila qaumin minal mushrikina. Ita kuma ruwayar baya Usama ta yi ba'athna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-huraqati min Juhaina fasabbaha lil qauma ala biyai. Ko ganin ya ayyana inda suka je, amma su ba wanda aka je wurin su ai mushrikai ne, amma nan wurin ba a ambata ba.
A wace kabila ce, amma dai an ce mushrikai. To kaga waccan ta baya kamar tana fassara wannan ta gaba kenan. Da haka dai a taƙaice bayanin da muka yi can shine dai wannan bayanin na nan. Ma'ana Usama ne shi ya wancan aikin, wannan ma Usama ne dan Zaid, cewa ya kashe wani mutum alhali kuma ya ambaci la ilaha illallah. Me yasa ya kashe shi? Shi Usama yana tsammanin cewa ya kashe wannan mutum ne, wannan mutum ya ambaci wannan kalma ne don kada a kashe shi kawai, ba ya waɗi ba ne ba, ya itikadin ta a cikin zuciyarsa. To kaga wannan ya wuce zahirinsa. Ai a zahiri ne ya haɗu kalmar ko? A zahiri hadisin da muka baro baya, duk wanda ya ce la ilaha illallah to ya zama musulmi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya zama musulmi, shi kenan kawai. Tun da can baya ba, ai hadisin baya lu a taktulu da rajulan an ya kula rabbi Allah, sai ka kashe mutum kuma ya ce Allah ne Ubangiji na. To kaga a nan wurin abin da dai ake kwadaitarwa ko ake zaburar da mutane ko ake san mutane su fahimta shine lallai kai aiki da abin da yake zahiri. Abin da mutum ya ambata na kalma, to da shi za ka yi aiki. Idan wani Kirista a yau ya ce la ilaha illallah, to shi kenan la ilaha illallah ɗin shi za ka yi amfani da ita. To amma a nan wurin malamai suna bayani cewa la ilaha illallah ɗin nan ya haɗe ta, ya san ma'anarta kuma yana da niyyar shiga musulunci. Ya san ma'anarta kuma yana da niyya, ba kawai ya haɗe ta ba bai san ma'anarta ba kuma bai da niyyar shiga musulunci. Kaga wannan daban daban. Da haka dai wannan bayanin na wannan hadisin ɗaya yake da bayanin mu na hadisin da ya gabata, domin suna da alaƙa da juna waɗannan hadisan. Hadisi na gaba wanda yake shine na ƙarshe a cikin babin, wa an Abdullahi bin Utuba ibn Mas'ud qala sami'tu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yaqulu inna nasan kanu yu'khadhuna bil wahyi fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa inna al-wahya qad inqata, wa inna ma la akhudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum, faman azhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu, wa laysa lana min sariratihi shay'un, Allahu yuhasibuhu fi sariratihi, wa man azhara lana su'an lam na'manhu wa lam nusaddiquhu wa in qala illa sariratahu hasana. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin an karbo shi daga Abdullahi dan Utuba dan Mas'udin, ya ce sami'tu Umar Ibn al-Khattab, na ji Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana cewa, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya kula yana cewa inna lasan kanu yu'khaduna bil wahyi fi ahd Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lallai mutane a lokacin manzon Allah an kasance ana kama su da laihi ta hanyar wahayi a lokacin manzon Allah, tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Kun ga za a ce wani mai laihi ne ta hanyar wahayi. Munafukai da suka zo suka ce manzon Allah mai imani, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah. Idan munafukai sun zo za su ce maka mu mun yarda kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka larasulu. Tabbas Allah ya sani cewa kai manzansa ne, amma wallahu yashhadu, amma Allah yana shaida maka innal munafiqina lakadhibun, waɗannan munafikan ƙarya suke, ba su yadda ba. Kun ga yanzu na ne abin da ya sanya manzan Allah ya hode wa mutane cewa munafikai ƙarya suke shine wahayi. Ko wahayi ke sauka aka bayyana mashi waɗannan munafukan, kuma shi manzan Allah duk ya san waɗannan munafukan, an bayyana mashi. Shi yasa ba Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kada ka ƙara yin sallah a cikin ɗaya daga cikin su da ya faɗi ya mutu, wannan na munafukan. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka ƙara tsayawa akan kabarinsa. Malamai suka ce liddu'a, saboda kai masa addu'a.
Kaga ita kanta wannan aya tana nuna cewa ashe addu'a da ake ma mamaci a kabari a tsaye ake yi. Wannan shine abin da jamhur na malamai suka ta. Amma kuma in an tsuguna an yi ba a laihi ba, ina fatan mun gane. Amma dai manzon Allah daga tsaye yi, amma ba sai aka yi ba an tsuguna an yi ba ta ba, ta yi. A yi mamaci addu'a, kuma da Hausa ana yi, da Larabci ana yi, amma da wace siga ake shi da daga tsaye ake yi. Ina wata mun gane. Da haka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ana kama su da laihi ta hanyar wahayi. Kaga munafukai kenan. Allah yana cewa wancan munafiki ne, ai wa'annan da suka yi kaza munafukai ne, ba gaskiya suka faɗi ba. Me yasa manzon Allah ne ya faɗi mashi? Shi ne ya ce inna nasan kanu yu'khadhuna bil wahyi fi ahd rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa inna al wahya qad inqata. Sai na Umar ya ce to yanzu wahayi ya yanki, ba wahayi, saboda manzo Allah babu shi, manzo Allah ya tafi. To shine sai na Umar ya ce wa inna ma la akhudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Ce to mu yanzu za mu kama ku ne da abin da ya bayyana na ayyukanku, abin da ayyukanku suka nuna to da shi za mu kama ku. Nan sai na Umar yana faɗin wannan ne a cikin hudubarsa ta Juma'a, yana cewa to mutane ku sani cewa wa inna ma la akhudhukum al'ana, a yanzu za mu riƙa kama ku bima zahara lana min a'malikum, daga abin da ya bayyana na ayyukanku da kuka yi. Idan kai aiki kaza muka gani a sanar kai kaza, to da shi za mu hukunta ka, mu ce kai kaza ne ko kai ba kaza ba ne ba. Shi ne sai na Umar ya ce faman azhara lana khairan, duk wanda ya bayyana mana alkhairi a zahiri muka ga alkhairinsa, to amma lahu, to za mu aminta da shi saboda alkhairinsa da muka gani. Wa qarrabnahu, kuma za mu kusanto da shi wurin mu saboda abin da muka gani zahiri na alkhairinsa. Wa laysa lana min sariratihi shay'un, amma abin da ya ɓoye na sirri, abin da ya ɓoye wannan wanda ke asirce ba ruwanmu da shi. Abin da ya ɓoye a asirce yake ba ruwanmu da wannan, ba ruwanmu da shi. Allahu yuhasibu fi sarirati, Allah shi zai hisabi akan abin da ya ɓoye na asircen shi. Wa man azhara lana su'an, duk wanda ya bayyana mamu wani mummunan hali kishiyar alkhairin can, lam na amanhu, to ba za mu amintu da shi ba, za mu amintar da shi ba, ko ba za mu amintu da shi ba. Wa lam nusaddiqu, ko ba za mu gaskata shi ba. Wa in qala inna sariratahu hasana, ko da ya ce kai ani a asirce na zuciyata mai kyau ce, tunda mu ba mu ga kyawun ba a zahiri, to mu ba za mu hukunta shi da wannan kyawun ba, wannan Allah shi ya san sirrin shi, mu za mu hukunta shi da abin da yake sarari sarari ne. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. A sharhi ne akan hadisan da muka baro duka, ko da ba mu ce komai ba, to hadisin yana sharhi ne akan dukkanin hadisan da muka karanta. Sannan abin da za mu ɗan ƙara bayani cikinsa wanda ba a kawo ba shine abin da ɗan fara magana. Idan mutum ya furta kalmar shahada, to shin ko da bai haɗe ta da niyya ba, ko da bai san ma'anarta ba, ko sai ya san ma'anarta, ko sai ya haɗe ta da niyya? To a nan wuri malamai suka ce tabbas sai ya san abin da ya faɗi, don in bai san abin da ya faɗa ba, ai kun ga bai faɗe ta ba kenan. Kamar mutum ne da yake furta wani kalami da wani yaren da bai sani ba, a yaren China ko wannan gida Najeriya, a yaren Yarabanci kila kana haɗin wata kalma amma baka sa abin take nihi ba, kuma kai baka haɗe da irin niyyar da in da ka san ma'anar ba za ka haɗe ta. To a nan wurin ba a itibarin cewa ka haɗu wannan kalmar. Da haka waɗannan ababen guda biyu, Dole sai sun zo. Mutum ya faɗe ta da niyya cewa yana ya faɗe ta da niyyar shiga musulunci. Na biyu kuma ya san ma'anarta. To idan na ba bai faɗi ba da niyya ko bai san ma'anarta ba, to ai wannan ba wani abin da za a saurare shi. Ma'ana kawai tambayar shi za ka yi, me kake ni da wannan kalmai? A ni na ji kawai ana faɗin ta na faɗi. To me ma'anarta? Ni ban san ma'anarta ba. To kai yanzu me yasa kawai ta? Yace ali ba wani dalili, kawai na faɗi haka nan. Kun ga in kun lura yanzu nan kai ka haɗu wannan kalmar, amma shi kawai faɗi ya bai ba san abin da yake take nihi ba. To me ne kawai wanda ya ce ali ba ni da wata niyya, ni kawai dai na haɗi kamar yadda na ji ana haɗi. In kun lura ai bai faɗi kalmar shahada ba nan, saboda na farko bai san ma'anarta ba, na biyu bai da niyyar shiga musulunci ɗin da ya faɗi, ma'ana da ya faɗi bayanin shi. A nan wurin in ka tambaye shi kenan, idan ka tambaye shi kenan. Amma a zahiri duk wanda ya ce la ilaha illallah kawai za ka ƙyale shi, ba za ka kashe shi ko me ba. Kun ga dai hadisin da muka karanta, hadisi na uku cikin babin, wani na tambayar manzon Allah, sun haɗu da wani kafiri suna gwamzawa, sai ya sare mai hannu. Sai kawai kafirin nan sai ya koma bayan bishiya, sai ya ce mai ai la ilaha illallah, zan kashe shi. Ya ce a ba za ka kashe shi ba, za ka kashe shi, kuma ga hannunka ya sare. To kaga me yasa? Saboda ya ce la ilaha illallah. To amma nan malamai suna ƙarin bayani cewa tabbas sai mutum ya waɗe ta da niyya. To a nan kuma shi ita kuma niyya sai ka tambayi mutum kake iya gane wannan. Ba wai kawai za ka ce ka ga alama wannan bai ma san ma'anarta ba, wannan bai huɗe ta da niyya ba. In dai mutum ya furta ta kawai, kai a wurinka yanzu ya zama musulmi. To amma ya rage ruwanka yanzu, sai ka ce kai ka ce la ilaha illallah, me ake ni da ita, kuma me yasa ka waɗe ta? Sai ce ani la haɗi ne saboda an ce in an faɗi an shiga musulunci. To ai kaga ta ƙare. A ai ma'anarta shine in mutum na zan shiga musulunci ita yake faɗi, kaga shikenan an gama magana. Amma sai ya ce ba a ni ai wannan ban san wata abin da take ne ba, ni dai kawai na haɗi. To me yasa kai waɗe ta? Ce a yi ali ba wata wani wata sana ne kawai dai na haɗi haka. To in kun lura yanzu shi cikin bayanin shi na farko dai ba musulunta ya ba, na biyu kuma bai ba da niyya, kuma bai san ma'ana ita kalma ɗin. To a nan wuri nan wannan bai da wannan za a iya kashe shi, ma'ana in wurin yaƙi ne za a kashe, saboda mi? Saboda ai bai san ma'anarta ba. Musamman malamai suka ce idan an faɗi mashi ma'anarta ɗin, sai a ce to abin da ake ni da wannan kalma shine kaji ba wanda za ka bauta ma a wasa cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Shin ka yadda? Sai ce i, aka ga shikenan. Ko kuma aka ce ka yadda, ya ce a, to aka ga shikenan, kaga yayi bayani. Wannan an tsaya tattaunawa kenan. Amma kawai a taƙaice idan ba tattaunawa aka yi ba, to wannan yana nuna cewa dan mutum ya faɗi kalmar shahada kawai yanzu abin da kake ɗauka shi musulmi ne, wallahu a'lam. Sannan kamar yadda muka gani a cikin hadisin, ya nuna ashe tun da zahirin mutum ake aiki da shi, idan mutum alkhairin shi ya bayyana kada a ce ƙarya yake, ai dan riya yayi. Wanda wannan abin muna yawan yin shi musamman ga shugabanni, musamman ga shugabanni. Shugaba zai yi wani abu a ce ai ƙarya yake, ba dan Allah ya ba. Ko wani mai kuɗi ya wani abu a ce ƙarya yake don mutane su gani. Ko wani malami ya yi wani abu, ƙila ya wani karatu ko wata huɗu ba yana kuka a ce ƙarya yake. Kaga da ana sawa haka ko? Akwai wani liman wai da wata huɗu ba wani ya mutu. Kila na zan faɗi maku mutumin da kun san shi. Da wani mutum ne ya mutu, shi limamin shi ya je wankan gawa, sai aka ba shi kayan shi ya sa. Kun san al'adar ƙauye, idan ka yi wankan mamaci ana baka rigar shi. Wa ma riƙa cewa wai in yaran suka ga wannan limami sai ce, "O, ga baba ya dawo." Ya ce to wannan limami sai huɗu ba Juma'a. To cikin huɗubar da yake bayan ya gaba shi ne yake faɗin mutuwa wannan mutum, sai ya riƙa kuka. To wai wannan mutum da ke ba mu labari ya ce wallahi nan muka riƙa cewa ƙarya yake, ƙarya yake, kawai abubuwan da aka bashi ne yake san, amma ƙarya yake. To illa iyaka wannan duk wasu abubuwa ne zahiri ake son ka duba na mutum. Idan ya ɓoye wani abu ya yi riya, shi da Allah, ina wata mun gane. Sai dai idan wasu dalilai masu ƙarfi sun bayyana, to wannan ne sai a hukunta mutum. Kun gaza to mai rinjaye kenan ko? Amma idan ba a samu irin wannan ba, to ana hukunta kowa da abin da ya na zahiri. In ba dan Allah ya ba, Allah ya sani. In kuma dan Allah ya yi, Allah ya sani. Kai dai abin da ke naka, abin da ka gani. Shi yasa sai na Umar ya ce to yanzu za mu riƙa kama mutane da abin da suka yi na zahiri. Idan mutum ya aikata alkhairi, to shikenan za mu aminta da shi, za mu tabbatar da shi, za mu kusanto da shi gaban mu. Idan kuma mutum ba alkhairi ya yi ba, abin da ya bayyana a wurin shi shine munanan ɗabi'u, munanan halaye, munanan ayyuka. To idan wannan ya bayyana a wurin shi, to sai na Umar ya ce lam na aminu ko lam na amanu, ba za mu aminta da shi ba wannan. Wa lam nusaddiqu, kuma ba mu gazgata shi. Wa in qala inna sararitahu hasanatu, ko da ya ce ai ita ai zuciya baka san zuciya ta ba, ai shi tsoron Allah a zuciya yake. Ka sa akwai masu wannan ko? To ai shi tsoron Allah a zuciya yake. Dan ka ga mutum ya je wurin kiɗi ko yana ta rawa, yo ka sani ma ko kila ya ma yi wancan limamin tsoron Allah, a ƙarya kake. Mu dai zahirinmu abin da muka sani shine idan mutum ya aikata alkhairi to akwai alkhairi wurin shi. Idan mutum ya aikata kishiyar shi to wannan shine wurin shi, shine abin da ke zahiri. Da haka in mutum ya aikata alkhairi za a mai tsammanin alkhairi. Idan mutum ya aikata kishiyar shi to shi kuma wannan abin za a mai tsammani. Da shi za ka iya jajin ɗin mutum. Da aka wannan shi ne abin da kai ya kamata ka tsaya kan bawa. Da aka mu tsaya kan abin da yake na zahiri, mu hukunta mutane akan zahirinsu. Kuma da ba wannan shi ne abin da malam ya ce, ijra'i ahkamin nasi ala zahiri, wato ka gudanar da mutane, ka hukunta mutane akan abin da yake zahiri. Wa israrahum ila Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da yake a zuciyarsu sirrance wannan yana wurin Allah. Allah shi ya san abin da ke ɓoye a cikin zuciya. To amma kai baka sani ba. Da haka kai abin da ke na kai aiki da zahiri, sauran abin da ke zuciya kuma Allah madaukakin sarki sai zai hukunci da shi. Haka wannan shine abin da za mu dan kara na bayani a cikin wannan babu insha Allah ta'ala. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah shi ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna roƙon Allah ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi babi na 50, babul khawfi, babun tsoro. To insha Allah ta'ala sati mai zuwa inda muna da rayuwa Allah ya ba mu dama, za mu ci gaba da wannan babi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan kalmar ta
Na'am.
Wannan kalmar ta 3 zuwa 9 ita ce wajen nafarar minal jinni.
Ok, na farin da aka ce wanda aka ce fa hazamahum koko a ok, na farin da aka ce wanda yana lissafa mutane wasan malahu na farin, ita ce na farin min aljin. A shi za aka ce na farin din dama ma'anarta da larabci tana nihin adadi daga uku abin da ya kai bakwai ko tara, su ne na farin. Eh, to shi ne abin da ake ne, ita ce kalmar. Wallahu ta'ala alam. Muna roƙon Allah ya mana gamdakatar, ya datar da mu abin da ake samu na ladar wanda ya saurara da kuma wanda ya karanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.
Muna addu'a wa 'yan uwanmu musulmai da suke cikin halin tasku na 'yan ta'addan nan, muna roƙon Allah ya kai masu ɗauki, musamman jihar Neja da Kaduna. Yanzu abin ya yi zahi, duk da mu ma nan Katsina ɗin gaskiya ana ta yi, ba bari aka yi ba, amma dai Niger ɗin nan da Kaduna abubuwan suna zahi. Allah ya kama da sauƙi. Waɗanda aka ɗauka kuma ta wannan hanya, Allah ya sa musu mafita. Hali da muke ciki na tsadar rayuwa, Allah ya kama da sassabci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba mu ruwa na sama wanda yake mai albarka kuma mai yawa, wanda bai fi ƙarfin gidajenmu ba. Kuma na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin abin da aka shibka, sanya albarka ga shi kan shi ruwan da zai sauka ga wannan shibka, ya kama na ƙarshen wannan yanayi na matsi da ake ciki na takura ta fuskoki guda biyu, ta tsada da kuma rashin zaman lahiya ga wasu sassa na wannan jiha ko kuma ƙasar baki ɗaya. Sannan kuma muna ƙara addu'a, wannan al'amari da ke tasowa na sanadiyar juyin mulki na Nijar, wanda muna ta jin maganganu da tawaga da ake ta turawa don neman sasanci akan kada dai a yi fada. To hakika muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan tattaunawar a samu kafarta kuma ta zama ita ce wato maslaha, ba shi yaƙin ba. Sannan kuma kamar yadda muka ji dai, ta fito fili cewa shi Tinubu har a cikin su shugabanni ɗin na ƙasashe ɗin na ECOWAS, shi ne ma baya son a yaƙi. Su da yawa suna son a yaƙin ma su shugabannin ƙasashe, amma dai shi ke bai son ma a yaƙin, yana faɗin cewa bai son a yaƙin. Jiya na ga wata tattaunawa da aka yi da wasu shugabanni, har ana tambayar wasu suka ce, eh to ai shi Tinubu wannan ra'ayin shi ne cewa bai san a yaƙi, shi yasa ya nace yana ta tuttura tawagogi don a samu maslaha. To kun ga su kansu shugabannin ba so suke a yaƙin ba. To amma abin da yake ta fitowa shine su shugabannin na Nijar sun kahe kai da fata, sun maki sauraron kowa. Ni dai har jiya gaskiya iyakan bayanin da na ji kenan, sun ƙi sauraron kowa. To amma haka dai shi Tinubu ya ce dai zai ƙara aikawa da wasu jami'ai, har ma daga wasu ƙasashe ya tura wasu daga wasu ƙasashen sun je, ba wai nan Najeriya ba. Amma still dai shugaban na da suka yi juya mulki na Nijar sun ƙi sauraron mutanen nan. Wasu ma akwai wanda suka je, jirgin ma ba a bar shi ma ya sauka ba ma kasai, jirgin ma bai sauka ba aka ce ya dawo. Kun ga gaskiya akwai matsala. Shi yasa kawai wasu shugabannin a waɗanda suke cikin ECOWAS ɗin ma suka ce su kawai abin da suke gani kawai a yaƙin nan. To mu dai muna fatan kada yaƙin ya zama shine mataki na ƙarshe, domin abin da kowa ke gani galibi da malamai duk suna ganin cewa tattauna wannan dai dole ko an yaƙin sai an tattauna. Duk da jiya akwai tawagan malamai da na ga ta je wurin shi, da malaman dukkanin ɗariƙun nan da malaman Izala, duka malamai na Najeriya sun je wurin shi Tinubu, kuma sun ce da Allah su abin da suke so ya ba su dama su je Nijar ɗin su ga sarakunansu da malamansu, samu tattaunawa da waɗannan shugabannin. To kuma Tinubu ya ba su dama, ya ce za su je. Da haka yau sun ma je yau, ko dama an ce yau ko gobe za su je. To kuma na ga tattaunawa tasu gaskiya, to kawai dai ban ga zuwan batun da ban bibici abin ba. To muna fatan dai su zuwan su ya zama maslaha. Gaskiyar magana, ni kaina na gamsu cewa shi shugaban kasa bai san a yaƙin, tunda shi ma dan ma yana da fawa ta cewa dole sai an tuttura mutanen.
Shi yasa idan da su sauran ta sauran su ƙasashen ne, to kila ma da za a fara yaƙin. To amma saboda yayi su ƙarfi, shine shugaba a cikin tahiyai, to shi yasa dole ba za su tsallake ma wata magana shi ba, duk da kowa na da hurumin ya ba da shawara. To amma dai kun san shi shugaba yana da ƙarfi ta yadda maganar shi tana rinjayar ta saura. To kun ga an tura, kuma da aka tura din dama an ce ko yau ko gobe za su je, cikin dai kwana 3 ne aka ba su, jiya, yau, gobe. To duk lokacin da suka samu dama su je. To kun ga alhamdulillah kuma sun isa. Muna fatan Allah ya sa zuwan su ya zama maslaha daga wannan yaƙin ba za a yi shi ba. Dan gaskiyar magana, yaƙin nan akwai matsaloli ƙwarai da muke iya hangowa, wanda in an yi shi za mu cutu ƙwarai, Najeriya za ta cutu, musamman ma mu Katsina, musamman mu Katsina abin zai cutar da mu sosai, saboda mu ke gab da Nijar ɗin. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan yaƙi ba shi ba ne zai zama maslaha, tattaunawa da ta zama maslaha, ba sai an yi wannan yaƙin ba. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara daidaita tsakanin su kansu shugabannin domin a samu mafita cikin wannan tataɓurza da ake yi. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana daidaito na tattalin arziki da ake ta fama da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.